Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tashar Hausa Blogs. So yau dai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku cikakken tarihin Hadiza Gabon. Shin wace ce Hadiza Gabon? Hadiza Gabon shine sunan da aka fi sani, amma dai cikakken sunanta shine Hadiza Aliyu Gabon. Domin jin cikakken tarihin Hadiza Aliyu Gabon, za mu duba zuwa abubuwa guda tara. Amma kafin nan, ina so ku sani dukkan abin da kuka ji mun faɗa a nan gurin to shine asali kuma da gaskiyar abin da ya shafe ta. Abubuwan da za mu duba zuwa tarihin Hadiza Aliyu Gabon shine na farko, asalinta da kuma rayuwarta ta farko. Abu na biyu shine ilimi da kuma harsunan da take magana da su, ma'ana yaren da take ji. Abu na uku da za mu duba zuwa a kai shine shigarta Kannywood. Domin majority mutane a Kannywood kawai aka san Hadiza Gabon, amma kafin ta shiga Hadiza Gabon, kafin ta shiga fina-finai na Kannywood, so wace ce ita? So za mu gaya muku wace ce ita kafin zuwanta Kannywood. Abu na huɗu da za mu duba a kanta shine fitattun fina-finan da ta yi lokacin da tana Kannywood har yanzu. Za mu duba zuwa fina-finanta waɗanda ta yi da kuma waɗanda suka sa aka santa. Abu na biyar da za mu duba shine kyaututtukan da ta ci da kuma nasarorin da ta samu a rayuwarta har kawo yanzu. Abu na shida shine kasuwanci da harkokin da take yi wanda ke kawo mata abin duniya. Abu na gaba da za mu duba akan Hadiza Aliyu Gabon shine rayuwar soyayya da kuma aure. Da yawa mutane ba su sani ba, shin Hadiza Aliyu Gabon tana da aure ko babu? Wasu ma cewa suke tana da aure kuma ta haihu, tana ma da ya. To amma dai a cikin wannan tarihin ta da za mu karanta muku, za ku ji kowace ce ita. In ma ta taɓa yi za ku ji, in ba ta taɓa yi ma still za ku ji. Abu na takwas da za mu faɗa muku akan Hadiza Aliyu Gabon shine abokanta da kalar mu'amalar da take da jama'a. Abu na ƙarshe shine na tara, shine halayenta da kuma kalar rayuwarta. Amma fa ku sani, kusan majority na abubuwan da ake faɗa akan Hadiza Aliyu Gabon a social media, TikTok ko Facebook ko Instagram, ba gaskiya ba ne. Domin kalar rayuwanta ya fi sauƙi akan yadda ake bayyana ta a social media. Amma ba za ku tabbatar da haka ba har sai kun share guri kun zauna kun ji wace ce Hadiza Aliyu Gabon. Da haka ku saurare mu. Na farko dai, Hadiza Gabon ba shine sunanta na asali ba. Hadiza Aliyu Gabon shine sunanta na asali, kuma sunanta ya samo asali ne sakamakon garinsu ta inda ta fito. Ita asalin ƙasar Gabon ce, wanda wannan ƙasar ta Gabon, sunan Gabon ɗin ne asali ya bi ta a matsayin Hadiza Aliyu Gabon. To ga kuma cikakken bayani. Za mu fara da na farko, asali da kuma rayuwarta ta farko. Na farko dai, cikakken sunanta Hadiza Aliyu, kuma an haife ta a watan June 1989, ma'ana shekara 1989, wanda idan ka irga yanzu ta kai kusan shekara 38 ko da tara. Kuma inda aka haife ta shine a ƙasar Gabon, a wani gari da ake ce ma Libreville. Libreville kamar shine state ɗin da aka haife ta a cikin Gabon. Therefore, Hadiza Gabon ba a Najeriya aka haife ta ba, ba Kano ba, ba Kaduna ba. An haife ta ne a ƙasar Gabon a wani gari da ake cema Libreville. Mahaifinta ɗan Najeriya ne, mahaifiyarta kuma 'yar ƙasar Gabon ce. Wannan shine dalilin da ya sa ta zo Najeriya kuma take kasancewa a cikin Najeriya a yanzu. Ta taso ne a ƙasar Gabon, ta yi karatu a can kafin daga baya ta dawo Najeriya. Saboda haka ake kiranta Gabon. Don haka shi wannan suna na Gabon ba sunan gida ba ne ba, suna ne sakamakon garinsu. Abu na gaba da za mu duba zuwa Hadiza Aliyu Gabon shine ilimi da kuma harsunan da take magana da su. Na farko, kamar yadda na faɗa cewa ta yi karatu a Gabon, amma ba a bayyana cikakkiyar makarantar da ta gama ba a can. Na farko dai, ta iya Hausa, ta iya Turanci, ta kuma iya Faransanci, kamar dama ita ta ƙirƙiro su. Wannan ya taimaka mata sosai wajen yin fice a masana'antar Kannywood. Abu na gaba da za mu duba akan Aliyu Hadiza Gabon shine shigarta Kannywood. Na san nan wurin kowane mutum yana so ya ji shin waye asalin kawo Hadiza Gabon Kannywood.
Na farko dai, ta fara fitowa a fina-finai kusan a shekarar 2009, wanda idan ka ƙirga yanzu ya kai kusan shekara 17 kenan. Fim ɗin da ya fito da ita sosai shine Artabu. Bayan haka ta zama ɗaya daga cikin manyan jarumai mata a Kannywood cikin sauri. Wannan shine asalin shigarta fim ɗin Kannywood, amma dai waye asalin shigowar ta Kannywood ba mu bayyana ba. Idan kuna son ku ji waye asalin shigowar Hadiza Aliyu Gabon Kannywood, so sai ku biyo mu a bidiyo na gaba. Za ku ji waye asalin kawo Aliyu Hadiza Gabon into Kannywood. Abin da za mu duba na gaba kuma shine fitattun fina-finanta wanda ta kasance ta yi. Some of which are: na farko Artabu, na biyu Ali Yaga Ali, na uku Basaja, na huɗu Ƙawaye, na biyar Jaraba, na shidda Gidauniya, na bakwai Mijin Biza. Ba wai waɗannan ne kaɗai fina-finan da ta yi ba, ta yi fina-finai da yawa, amma dai waɗannan da su aka fi saninta kuma su ne suka fitar da ita. Ta fi yin rawar soyayya, drama da rayuwar aure. Rayuwar soyayya, drama da rayuwar aure shi tafi. Abu na gaba a gurguje shine kyaututtuka da nasarorin da Aliyu Hadiza Gabon ta samu. Na farko, ta samu lambobin yabo da dama a Kannywood. Ana ɗaukar ta cikin jarumai mata mafi tasiri a masana'antar Kannywood ta Hausa. Ta kuma zama abin koyi ga sabbin 'yan wasa, wanda majority na sabbin 'yan wasanmu na Kannywood suna koyi da abin da Aliyu Hadiza Gabon ta yi da kuma take yi, sannan kuma za ta yi. Abu na gaba da za mu duba akan Hadiza Aliyu Gabon shine kasuwanci da kuma harkokinta wanda suke kawo mata abin duniya. Ba wai fim kawai take yi ba, ku sani tana yin kasuwanci, musamman kayan kwalliya da fashion. Tana da tasiri a social media sosai, ma'ana social media influencer ce kamar yadda Bature yake faɗa. Tana shiga harkokin tallace-tallace da dama wanda ake ce ma endorsement da Turanci. Abu na gaba a gurguje shine rayuwar soyayya da kuma aure. Da yawa za ku tambaya cewa shin Hadiza Aliyu Gabon tana da aure ko kuma tana soyayya? In tana soyayya, waye saurayinta? Wannan tambayar ta cika social media, ta cika kafafen sada zumunta. Duk inda ka je ka tambaya kai typing Hadiza Aliyu Gabon, tambayoyin da zaka fara gani shine waye saurayin Hadiza Aliyu Gabon. A kwanakin baya an ta yada jita-jita cewa DJ AB, mawaƙin gambara na Kaduna, shine saurayinta. Wasu su ce Hamisu Breaker. Ba dai wanda ba a cewa saurayinta ne, amma har yanzu har gobe ba wani wanda ya bayyana waye saurayin Hadiza Aliyu Gabon. Ita da kanta bata faɗa ba. Kuma akwai, amma idan kuna son ku ji sai ku biyo mu a bidiyon mu na gaba. Ɗaya daga cikin abin da zamu bayyana kenan a bidiyon mu na gaba. Har yanzu ba a tabbatar da cewa ta yi aure ba ko kuma ba ta yi aure ba a hukumance. Akwai jita-jita da dama a kanta da 'yan wasa ko 'yan kasuwa, amma ba su da tabbaci. Ita kanta ba ta fito ta tabbatar da aure ta yi a fili ba ko ba ta yi ba. Ba tare da na ci gaba da ɓata lokaci a wancan tambayar ba, a wancan item ɗin ba, so za mu je item na gaba, shine abokai da kuma kalar mu'amalarta gida da waje na Kannywood. Tana aiki da manyan jarumai kamar su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, wanda waɗannan su manya ne a cikin masana'antar Kannywood. Therefore, in har bata iya mu'amala da jama'a ba, waɗannan mutanen ba za su yi mu'amala da ita ba. Hadiza Aliyu Gabon tana da sauƙin kai, tana da sauƙin kai, tana da kirki, tana da mutunci sosai, wanda idan baka sani ba daga nesa za ka yi tunanin cewa kura ce mai cizo, amma wallahi tinkiya ce mai sauƙi. Therefore, kar ki ji haushi Hadiza Aliyu Gabon dan na ce miki tinkiya. Ina maki nufin sauƙin da kike da shi ya kai matsayin na ce miki tinkiya ko kuma wani abu mafi sauƙi fiye da haka. I'm sorry, Aunty Hadiza. Abu na gaba shine halayenta da kuma rayuwarta.
Hadiza Aliyu Gabon tana son kwalliya, tana son tafiye-tafiye, tana son rayuwa mai kyau, tana yawan amfani da social media wajen hulɗa da masoyanta. Hadiza Aliyu Gabon tana da sauƙin da kowa ya kai mata magana a social media za ta maida maka. Idan ka samu lambar da ka kira ta, za ku yi magana kuma ku fahimci juna. Abin da nake so ku sani a ƙarshe shine yawanci abubuwan da ake yaɗawa a kanta a intanet, musamman ma Facebook da TikTok, wallahi ba gaskiya ba ne. Gaskiyar rayuwarta ta fi sauƙi fiye da yadda ake yaɗa jita-jita a kanta. Tana da taimakon al'umma, tana da sauƙin kai, tana da mutunci sosai, sannan ba ta faɗa, sai an ƙure ta sosai take faɗa. Akwai abubuwa da dama muhimmai akan Hadiza Aliyu Gabon wanda a wannan bidiyon ba za mu samu dama kawo muku ba. Amma ku danna mana subscribe, sannan ku biyo mu, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saukar muku da wani sabon bidiyo, wanda a wannan bidiyon za ku ji abubuwa da dama wanda ba ku sani ba akan Hadiza Aliyu Gabon. Wannan shine tarihinta a taƙaice kuma a girmance